Bayan ɗaukan tsawon lokaci a ɗakin taro suna tattauna yadda za a samu ci gaba a kamfanin su ne su Idris suka fito daga mitin. Yana fitowa ya kama hanyar gida. Ko da ya isa, abinci ya ci, ya yi wanka sannan ya huta. Daga bisani ya nemi matar shi Mariya domin su zauna su tattauna abin da suka yi a ɗakin taro. Sanar da ita ya yi an mashi transfer, wato zai canza gari, zai koma wani gari da aiki. Kwata-kwata Mariya bata ji daɗi ba, duba da cewa duka 'yan uwansu da abokanan arzikinsu suna wannan garin, amma kuma ta san dole za ta bi mijinta duk garin da aka tura shi. Kallon Amal ta yi, wacce kwata-kwata bata ma san me ake ciki ba, domin wasanta kawai take yi. Haka Mariya ta tashi inda ta shiga haɗa musu kaya. Bayan sati 2 ne Idris da matar shi Mariya da 'yar ɗiyar shi Amal mai kimanin shekaru 4 suka bar garin domin komawa sabon inda aka tura shi aiki. Ko da suka isa ba su san kowa a garin ba. Hakanan suka zauna a gidan da kamfani ta bashi. Bayan ɗan wani lokaci ne suka fara tunanin makarantar da za su saka Amal. Ai kuwa suka samu wata makaranta mai kyau a nan unguwarsu inda suka saka ta. Fara zuwan Amal makaranta ke da wuya, kullum in Amal ta dawo ba abin da take sai labarin Afrin, domin kuwa tun da Amal ta tafi kujerarsu ɗaya da Afrin. Hakanan ya sa wani sabo ya shiga tsakaninta sosai da ita. A duk lokacin da Mariya ta je ɗaukan Amal daga makaranta, za ta ga Amal da Afrin. Hakanan ma za ta ga maman Afrin. Ta wannan dalilin ne ya sa tun a makaranta suka fara tsayawa suna gaisawa. A hankali sai sabo ya fara shiga tsakanin Mariya da maman Afrin, Fatima. Ganin suna unguwa ɗaya ne ya sa ranar Fatima ta taso musamman domin ta je gidan su Mariya. Ko da ta tafi, yaran sun yi farin ciki sosai, haka suka yi ta wasa, inda Fatima da Mariya su ma suka ƙara samun shaƙuwa a tsakaninsu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi su ma sun zama ƙawaye ta sanadiyyan 'ya'yansu. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Fatima da Mariya sun zama aminai, sannan Afrin da Amal su ma sun zama aminai. Yanzu ya kai a duk ranar da babu makaranta, Amal sai ta je gidansu Afrin. Idan kuma Amal bata je ba, Afrin za ta zo gidansu Amal. Haka dai yaran suka ci gaba da ƙawancensu cikin aminci. A kwana a tashi, bayan shekaru masu yawa, Afrin ne da Amal sun girma, yanzu sun zama 'yan mata, domin yanzu suna jami'a. Kuma ya kasance Afrin da Amal har kama da juna suke yi, sai dai ita Amal tana da ɗan haske, ita kuma Afrin ta fi Amal duhu. A haka ne mutane suke iya bambanta su, don hatta kayansu wani lokaci iri ɗaya suke sakawa. A duk lokacin da za su fito daga ɗakinsu na makaranta domin zuwa aji, sai mutane sun bi su da ido, domin kuwa burge su suke yi. Mutane duk a tunaninsu gani suke Afrin da Amal 'yan biyu ne, haka kuma yasa suke ƙara shiga ransu. Gashi Afrin da Amal Allah ya musu farin jini, amma ba sa kula kowa. Haka samari za su ta bin su da idanuwa, wasu kuwa har ƙarfin hali suke yi su tunkare su domin su karɓi lambobinsu, amma Afrin da Amal ba su taɓa ba da lambar wayarsu ba, domin a cewarsu karatu suke so su yi. A wani yammaci ne mai sanyi, Aiman ya shigo makaranta bayan ya je gida ya kintsa daga gajiyan aiki. Ko da ya shigo, jiran abokin shi yake Prof ya zo ya same shi, wanda shi lecturer ne a wannan jami'ar. Yana tsaye a jikin motan shi ne ya ga wucewan Afrin da Amal. Gaba ɗaya sai ya ga Amal ta ɗauki hankalin shi. Kamar dai ba zai je ba, sai kuma ya ga kai ba zai iya haƙuri da Amal ba. Dole ya bi bayansu. Sallama ya musu, inda da ƙyar suka juya suka kalle shi, domin su sun fara gajiya da al'amarin mazan makarantar nan. Ko da Amal ta haɗa ido da shi, sai ta ji kai gaba ɗaya wannan mutumin ya mata. Ce musu yayi, "Da Allah za ku iya bani aron lokacin ku?" Afrin ce ta juya, "Malam, sauri muke, muna da aji." Amal ce ta zirara hannunta ta baya inda ta mintsili Afrin, sannan ta kashe ma Afrin ido. Afrin kuwa gane dawan garin ta yi, inda ta ɗaga ido ta kalli Amal, sannan suka dinga ma juna murmushi ƙasa-ƙasa. Magana ya ƙara musu, "Ku yi haƙuri, ba zan ɗau lokacinku da yawa ba.
Ban sani ba ko zan iya sanin sunan hajiyoyin? Murmushi suka yi. Sannan Afrin ta ce masa, "Sunana Afrin, ‘yar uwata kuma sunanta Amal." Amal, Amal. Haka ya dinga nanata sunan yana ma kanshi murmushi. Kallon shi suka yi inda Amal ta dokar da kanta cikin kunya domin tsaf ya nuna musu wacce yake ra'ayi a cikinsu. "Hajiya Amal, za a iya taimaka min da namba?" Ya tambaya. Murmushi Amal ta yi inda ta ce, a haɗuwar farko. Afrin ce da ke gefe ta ce, "Sai mun tabbatar ko ka cancanta a baka." "To me zan yi don nuna muku na cancanta?" "Ba za mu baka sata ansa ba," cewar Amal tana jan hannun Afrin suka bar wurin suna murmushi. Kallon su yayi, shi ma murmushi ne kwance akan fuskan shi. Yanzu abin da ta yi gaba ɗaya ta burge shi domin shi a rayuwar shi yana bala'in son ya ga mace mai jan aji. Shi kuwa zai yi duk abin da ya dace domin ya tabbatar musu da ya cancanci lamban Amal. Ai kuwa tun daga wannan haɗuwar sai ya kasance a duk ranar da Aiman ya tashi daga aiki sai ya biyo ta makarantar. Duk da bashi da lambanta, haka zai taka yana jira ya ga ko za su gitta. Su kuwa Amal a duk lokacin da suka fito za su je aji, za su gan shi jingine a jikin motar shi. Tun suna kau da kai suna nuna ba su san wurinsu ya zo ba. Haka zai bi bayansu har suka fara in sun gan shi sai su tsaya a gaisa domin sun san wurinsu ya zo. A ɗan kwanakin nan ne Amal ta yadda ta ba wa Aiman lambanta. Tun da Aiman ya samu lambar ta kuwa, kullum sai ya kira ta ya zuba mata kalamai na soyayya domin shi kullum ji yake da ma zai iya buɗe zuciyar shi saboda ta ga yadda yake bala'in santa. Shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu sosai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Yanzu su Amal da Afrin sun yi hutun makaranta sai suka koma gida. Aiman ganin hakan ya yi a matsayin daman da zai samu domin sanin gidansu Amal. Haka kuwa ya tafi har gida inda ya same ta. Iyayenta ne suka ce ba za su yarda da hiran cikin mota ba, don haka dole ya shigo cikin gida. Sosai ya ji daɗin wannan karamcin da suka yi, kuma hakan ne ya ƙara tabbatar mishi da cewa gidansu Amal gidan mutunci ne. Tarba suka mashi ta alfarma sosai, abin ya ƙayatar kuma ya ji daɗi sosai. Bayan komawan shi ne gida bai yi ƙasa a gwiwa ba inda ya sanar ma iyayen shi shi fa ya samu matan da zai aura. Sosai suka yi murna domin sun daɗe suna tuntuɓar shi kan maganar aure saboda yawanci sa'annin shi sun yi aure. Ai kuwa ba a ɓata lokaci ba inda suka je suka ga iyayen su Amal, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka tsaida lokacin bikin Amal da Aiman. An fara shirye-shirye inda Afrin da Amal kwata-kwata ba su ga ta zama ba domin kullum fita suke yi saboda su kammala sayayya kafin bikin ya ƙaraso. Maman su Afrin da Amal su ma sun dage wurin siye-siyen su kayan ɗaki da sauran abubuwan da za a kai amarya da su. A kwana a tashi sai ga bikin Amal da Aiman ya ƙaraso. An yi sha'ani sosai inda Afrin, babbar ƙawar amarya, ta taka rawar gani sosai domin duk inda Amal take ba ta bari Amal ta buƙaci wani abu. Domin daga nata ɓangaren ta tabbatar ta tanadi komai da Amal za ta buƙata har zuwa lokacin da za a kammala biki. Da aka tashi kai amarya ne suka runguma juna inda suka dinga kuka. Da aka baya aka ɗauki Amal aka kai ta ɗakinta. Bayan sati 2 da bikin Aiman da Amal ne su Afrin suka koma makaranta. Ko da ta koma gani take ɗakin su ya mata ba yanda ta saba ba domin ko ina da Amal suke zuwa. A ɓangaren Amal kuwa Aiman ne kullum yake kai ta makaranta inda za su haɗu da Afrin sannan su ƙarasa wurin lecture. A kullum kuma ya taso daga aiki haka zai biyo sannan ya ɗauke ta sai su koma gida tare. Amal ce kwata-kwata ba ta jin daɗin ganin Afrin ce kaɗai take zama a ɗakinsu na makaranta. Gaba ɗaya sai take tausayin Afrin domin sun saba kominsu tare suke yi. Wannan dalilin ne ya sa ta ƙudurci ma Aiman magana. Ai kuwa yana dawowa daga aiki ta bashi abinci inda ya ci sannan ta ɗago mashi magana Afrin. Di ta faɗa. "Wallahi tausayin Afrin nake. Me ya same ta?" Aiman ne ya tambaya. "Ka san komai tare muke yi tun muna yara, to yanzu kuma ita kaɗai ce a makaranta. To wallahi gaba ɗaya sai ka ga yadda ta koma, ni tausayi ma take bani." Haka ya tanka yana taunan abinci a bakin shi.
Dama nake tunanin anya ba za Afrin ba za su zauna da mu ba kuwa? Ɗagowa ya kalle ta kamar zai musa mata, sai kuma ya ce, "To, ƙawarki ce, duk abin da kika yi daidai ne, gimbiyata." Murmushi ta yi game da jin daɗin abin da ya faɗa. Ai kuwa cikin rashin ɓata lokaci ta yi wa Afrin magana domin ta dawo gidanta da zama. Da farko Afrin ta so ta ƙi, amma Amal ta nuna mata rashin jin daɗinta a kan lalle-lalle sai dai ta dawo. Haka dai Afrin tana ji tana gani ta tattara kayanta ta koma gidan Amal da zama. Ko da Afrin ta koma gidan, haka suka ringa zama cikin lumana da jin daɗi, kuma ita ma ta yi murnar kasancewanta tare da Amal a karo na biyu. Suna rayuwarsu cikin kwanciyar hankali sosai. Rayuwarsu Amal take burge Afrin, domin kuwa Aiman yana matuƙar son Amal, kuma yadda yake kula da ita shi kanshi ya isa ya tabbatar maka yana son ta. So da dama yakan ɗauki Amal inda za su fita su je su yi ciye-ciye a waje, sannan ya kai ta ya mata saye-saye. In kuwa za su dawo, har Afrin suke yi wa tsaraba. A duk lokacin da zai je aiki kuwa zai samu Afrin, "To, ni dai a kula min da gimbiyata." Afrin sai a lokacin ita ma ta zo tana ji ka ina ma za ta samu mijin da zai ringa kula da ita kamar yadda Aiman ke kula da Amal ɗinta. Gashi kafin Amal ta buƙaci wani abu, Aiman ya riga ya wadata ta da shi. Domin kicin ɗinta maƙil yake da kayan abinci. Ba ma a maganan firij, domin har abubuwan ma da Amal ba ta buƙata duk ga su nan, sai yadda ta so haka take yi. Sukan samu rashin jituwarsu a tsakaninsu, kuma a duk lokacin da hakan ya faru, Afrin sai ta ringa ma Amal faɗa, tana nuna mata yadda Aiman ke son ta, bai kamata ta ringa wasa da damarta ba. Amal kuwa tana jin daɗin shawarwarin da Afrin take bata. Hakan ne ma yasa take ƙara jin daɗin zamansu da Afrin. A kwana a tashi, kullum soyayyar Aiman da Amal ƙaruwa suke, kuma yadda Aiman yake ririta Amal a gaban Afrin yasa Afrin ta fara jin ita ma da za ta samu haka. A duk lokacin da ta kwanta cikin 'yan kwanakin nan, ba abin da take sai mafarkinta ita da Aiman a matsayin matar shi. Tashi take cikin firgici inda za ta yi ta addu'a, amma kwata-kwata ba ta iya kauda tunanin shi yanzu a cikin zuciyarta. Ji take yi duk abin da Amal take da shi, ita ma ina za ma a ce za ta samu, ina ma a ce za ta samu kulawar shi. Ta san Amal ta fi ƙarfin ƙawa a wajenta, kuma ta san yanzu sun riga sun zama 'yan uwa. Hakan ne yasa take ta ƙoƙarin danna zuciyarta domin kar ma ta bari tunanin hakan ya yi tasiri a gare ta. Amma kuma abin yana neman ya fi ƙarfinta. Domin yanzu ta fara jin kishin Aiman. A duk lokacin da Aiman da Amal suke da matsala a tsakaninsu, sai ta samu kanta a cikin farin ciki. Kullum tana ƙoƙarin yaƙar zuciyarta, amma abin yana nema ya fi ƙarfinta. Wannan dalilin ne ya sa yanzu a duk lokacin da Amal za ta kawo wa Afrin laifi kan cewa Aiman ya mata, Afrin ba ta iya ba wa Amal wani shawaran kirki. Don yanzu ma nuna mata take, "Ai ke Amal kina da haƙuri, ni ina zan ɗauka. Ai kar ki kuskura ki yadda, domin idan kika ɗauka nan gaba abin da zai zo miki da shi sai ya fi haka." Amal tana mamaki, to ina Afrin ɗin da ke ce mata ta dinga haƙuri? Idan ta faɗa mata abubuwa, amma Afrin take ce mata, "Ai Amal, ni ke zaune da ku, na san irin haƙurin da kike yi da shi. Shi yasa a da nake baki haƙuri, amma yanzu na riga na fahimci gaba ɗaya laifin Aiman ne." Ai kuwa shawaran da Afrin take ba wa Amal ne ya fara tasiri a cikin zuciyar Amal. A duk lokacin da za su yi faɗa ne Afrin za ta ce ma Amal, "Kar ki kuskura ki yadda in ya baki haƙuri. Na dai faɗa miki, in kuma kika yadda to ke kika sani, don zai raina ki." Amma a mamakin su, a duk lokacin da zai dawo, sanin cewa ya ma gimbiyar shi laifi, haka zai biya ya siya kek mai rubutun "I'm sorry wifey", ko kuma ya siyan mata flowers ko wani abu da zai sa ta ji daɗi. Ita kuwa Amal yana kawo mata sai ta ji zuciyarta ta narke. Ita kuwa Afrin ranta ya ɓace, ta yi ta ɓata rai, amma dai ba yadda za ta yi, dole haka za ta haƙura. Yau birthday Amal, inda Aiman ya shirya domin ya bata gagarumar kyauta.
Shagon da ake sayar da wayoyi ya biya daga hanyar dawowa daga aiki. Ko da ya tafi, iPhone 16 Pro Max ya karɓa. Yana dawowa kuwa ya tarar da ita tare da ƙawarta. Suna ganin shi suka miƙe domin yi mashi sannu da zuwa. Miƙo mata wayan yayi tare da ce mata, "Happy birthday, sarauniyata." Murmushi ta yi ta karɓa tana dubawa, kawai sai ta daka tsalle. "Afrin, iPhone 16 Pro Max!" Haka take ta faɗa cikin jin daɗi. Afrin kuwa ranta ne ya ɓaci inda ta yi kicin kicin da fuska. Ita kuwa Amal kwata-kwata bata lura ba, inda cikin daɗi ta runguma Aiman, shi ma haka ya rungume ta suna ta dariya. Afrin ko kamar ta haɗiye zuciya. Sai ce mata ta yi, "Congrats, Allah sanya alheri," sannan ta koma ɗaki ta zauna. A yau ne suka wayi gari inda Amal ta makara wajen shiryawa Aiman abincin kari domin zuwa aiki. Fushi ya yi inda ya gama masifan shi, sannan ya ɗauki laptop ɗin shi ya fita a gurguje. Ran shi ne a ɓace. Ita kuwa bayan da ya gama mata tsawa ne ta zauna ta dinga kuka. Afrin ce ta lallaɓo ta zo falo inda ta samu Amal a cikin wannan yanayin. "Amal, ki haƙuri, duk na ji abin da ya faru. Na rasa me yasa yanzu Aiman kwata-kwata baya son ki kuma. To ko dai yana da wata budurwar ne a waje?" Amal ne ta ji ƙirjinta ya buga. "Budurwa kuma?" Ta ce, "To ai bayan wannan faɗan da ya miki, in dai kika zauna, to ko zai ci gaba kuma zai maida ki jaka ne a cikin gidan nan. Don haka yanzu abin da za ki gara ki koma gida, in ya so in ya zo shi ma ya yi missing ɗinki. Kuma duk yadda zai yi, kar ki kuskura ki dawo, ki bari sai ya gwaru tukunna. Yanda ke ma in kika dawo zai fara ganin mutuncinki kuma zai san yadda zai yi domin ya lallaɓa ki." Amal ce ta jinjina kai. Gaskiya Afrin ta bata shawara mai kyau, domin kuwa yawan ganin kama a wuri ɗaya zai sa a raina ka. Tashi ta yi inda suka shiga haɗa akwati. Afrin ce ita ma ta shiga haɗa nata, a cewar ta matar gida ba ta gida, me zai sa ita kuma ta zauna? Haka duk suka haɗa akwatunan su inda suka kama hanya suka tafi gida. Amal ta tafi gidan iyayenta, Afrin ita ma ta koma gidan iyayenta. Aiman ko da ya tafi aiki zuciyar shi a dagule, domin yanzu ne yake ƙara ganin rashin kyautawan shi game da ihun da ya yi ma Amal. Ya san cewa Amal bata kyauta ba, amma kuma shi ma ya yi mata tsawon ya yi yawa. Jin wani iri ya yi a ran shi, inda daga nan ya biya kamar yadda ya saba domin siyan mata abin da ta fi so saboda ya kai mata ko don ta huce. Ko da ya isa gida ya taras da gidan wayan. Mamaki ne ya kama shi inda a take ya fara kiran wayan Amal. Jin an ƙi a ɗaga ne ya sa ya kira wayan Afrin. Ko da ta ɗauka sai ce mashi ta yayi, "Afrin, ni kam ina Amal? Ina kuke ne? Na ga gidan ba kowa." "Eh, dama Amal ce ɗazu take kuka, ta ce ita gida za ta. Na yi na yi da ita ta zauna amma san meye ya faru, amma ta ƙi. Ta ce ita lallai lallai gida za ta, to ganin tunda ba ta nan kaga ai ba zan zauna ba." Jinjina kai yayi tare da mamaki, to me zai sa Amal ta tafi gida? To, haka dai suka gama wayan inda ya kashe. Ita kuwa Afrin sai murmushi take wa kanta. "Ka kusa ka shigo hannu," in ji ta. Ko da iyayen Amal suka ga Amal da kaya niki-niki ta shigo gida, sai shiga tambayar ta suka yi, "Ke kuma Amal, daga ina haka?" "Daga gida nake," ta faɗa tana kuka. "Me ya faru? Me ya faru?" "Kawai saboda ban gama breakfast da wuri ba shine Aiman ya dinga faɗa, daga ƙarshe ma sai cewa yayi wai in tafi gida, wai sai ya neme ni." Maman Amal, Hajiya Mariya, ce ta hau Amal da faɗa. "Ba dole ba, ba dole ba, kin koma kin je gidan miji kin ci gaba da wannan baccin naki yanda kika saba na safe. Ai gashi nan, ga gidan nan kin dawo, sai mu zauna da ni da ke tunda abin da kike so kenan." Amal kuwa ƙarfi kuka ne ya fara cin ƙarfinta inda babansu ya tashi game da jan tsaki. "Allah dai shi kyauta," haka ya faɗa sannan ya fita. Shi kuwa Aiman ganin Amal bata ɗauki waya ba ya sa ya bugi mota ya zo gidan. Ko da ya zo babansu baya nan. Sai Amal ya samu, ita kuwa ta ƙi ta saurare shi kuma ta ce kar ya ƙara zuwa gidansu. Rashin mutunci ta mashi sosai sosai. Haka har Aiman ya tafi. Ita kuwa Afrin zuwa gidansu Amal ta yi.
Inda bayan sun zauna a ɗaki ta ƙara nuna mata ko me za a yi kar ta kuskura ta koma a yanzu. Fitowanta ne ta zo ta kira Aimana a waya, tana kiran shi take tambayan shi, "Ni kam Aiman hankali na ba kwance ba, so nake in sani kun dawo kuwa kai da Amal?" Aiman ne ajiyar zuciya, Afrin ta ƙi. Kwata-kwata Amal ta ƙi saurara ta, haka ya faɗan mata, "Wai ni kam Aiman me ya faru ne haka? Ko dai za ka iya zuwa gidanmu mu haɗu?" Duba agogon shi ya yi, sannan ya ce, "To bari mu gani." Hakanan ya tafi gidansu Afrin domin gani yake Afrin za ta iya lallaɓa mashi Amal ta sa Amal ta dawo. Zuwa gidan ya yi inda suka zauna da shi da Afrin ya ringa gaya mata abin da ya faru. Afrin ce ta ɓata fuska inda take cewa, "Kai, amma gaskiya Amal bata kyauta ba. A wannan zamanin samun namiji irin ka Aiman ai sai an tona. Ni yanzu Allah ya bani irin ka ai ba zan yi wasa da damata ba." Sai kallonta yake yi. To amma dai shi so yake kawai ta san yadda za ta yi ta dawo mashi da Amal. Rabuwa suka yi bayan ta yi mashi alƙawarin za ta yi wa Amal magana kuma za ta dage akan al'amarin har sai ta tabbatar Amal ta dawo gidan. Jin daɗi ya yi inda yake ƙara yi mata godiya. A duk lokacin da Aiman ya ga kiran Afrin sai ya dinga jin daɗi domin gani yake yi za ta ba shi labari mai daɗi. Amma sai ta ce mashi har yanzu tana kan yin haka. Haka za su ɗan ɗauki lokaci suna magana. Inda za ta ringa ba shi haƙuri sannan ta ringa ce mashi ya ba wa Amal ɗan lokaci, ita ma ta ɗan dawo hayyacinta, daga baya ta san da kanta za ta neme shi. Haka dai ya dinga danna zuciyar shi domin yana ƙoƙarin ya ga Amal ta dawo. Kuma shi baya so ya zamana iyayenta ne suka tilasta mata, ya fi so in za ta dawo ta dawo domin son da take mashi. Fahimtar Aiman da iyayen Amal suka yi ne ya sa suka zaunar da ita suka mata nasiha. Sannan suka nuna mata shi zaman tare zo mu zauna ne kuma zo mu saɓa. Baban Amal ya bar Amal ta zauna a gida na wani ɗan lokaci inda ya zuba mata ido yana jira lokacin shi yayi sannan ya ɗauki mataki akan zaman nata domin bai shirya ajiye ta a gidan shi ba. Ita kuwa Afrin ganin Amal ya fara shiga tashin hankali sosai da fita hayyacin shi ne ya sa ta ga wannan a matsayin dama, don haka a kullum sai ta tafi ofishin shi inda za ta zauna suna hira tana ɗebe mashi kewa. A duk lokacin da za ta tafi haka za ta girka abinci kala-kala ta tafi mashi da shi. In ya nuna ba zai iya ci ba sai ta ce mashi, "Haba, ka manta ni da Amal 'yan uwa ne? Ai ka ɗauke ni kamar yadda za ka ɗauki Amal, domin yanzu in dai baka ci abinci na ba gaskiya baka kyauta min ba." Ganin nauyinta ne zai sa haka nan dai zai ci ba don yana so ba. A kullum haka za ta dinga tusa mashi ra'ayinta game da yi mashi maganganu masu sanyi da jan hankali. A hankali sai ya fara samun kanshi da samun natsuwa tare da Afrin a rashin Amal. A hankali ya fara sake mata fuska inda suka fara wasa sosai da soyayya. Gani yake yanzu yana jin daɗin zaman da take yi tare da shi. A duk lokacin da ma bai ganta ba, shi kanshi sai ya ɗauki waya ya kira ta. Yau kuma babbar ƙawar Amal ɗin ba za ta zo ba ne? Haka dai za su yi ta murmushi inda in ma ba ta je ba shi zai bi ta. A haka ne Afrin ta ga ta samu dama, don haka ta fara bujuro mashi da ra'ayinta. Kullum suka haɗu sai ta ce mashi, "Ai Amal ta yi rashin wayo. Ni idan na same ka, ai ba zan yi wasa ba." Ganin tana kukuta shi da kuma nuna mashi girman shi ne yasa shi kuma sai ya fara jin santa a cikin ran shi. Duk da dai bai fahimci ko menene ba, domin kuwa har yanzu Amal ta mamaye sama da rabin zuciyar shi. Bayan wani ɗan lokaci ne ta bijiro mashi da maganan ita fa in zai aure ta ba abin da zai hana ta yadda. Gani yayi a'a, to zai ƙara tunani a kai, amma shi ma ya san yanzu yana jin wani abu game da Afrin. Bai ɓata lokaci ba ya sanar ma iyayen shi aka je gidansu Afrin domin tambayan mashi ita. Domin iyayen shi sun san labarin yadda Amal take wahalar da shi. Gani suke yi auren Afrin da zai yi Zai sa Amal ta dawo hayyacinta. Duk da dai su ba su san cewa Afrin babbar ƙawar Amal ba ce ba. Haka kuwa aka nemi aure, iyayen Afrin sun so su ƙi duba da mutuncin da ke tsakaninsu da iyayen Amal. Amma Afrin ita ta nuna lallai-lallai ba za ta iya auren kowa ba sai shi. Haka ya sa su ma suka amince mata ta aure shi. Duk abin nan da ake yi a ɓoye aka dinga yi, domin kuwa Amal kwata-kwata ba ta samu labari ba. Gani ta yi kawai Afrin ta ɗauke ƙafa da zuwa gidansu. Wannan ne ya sa ita ta tafi gidansu Afrin ɗin. Amma ko da ta tafi sai ta samu mama Afrin ta ce mata ta kira Afrin a waya. Kiran Afrin ta yi, inda Afrin tana gani ta ƙi ɗagawa. Hankalinta ne ya tashi, to me hakan ke nufi? Afrin ba ta taɓa ƙin ɗaukan wayana ba. Gida ta koma ta yi ta dai tunane-tunane. Daga baya kawai sai ta bar maganan, ta ce to ko na ma Afrin wani laifi ne ban sani ba. Bayan wasu lokuta ne ta fara ganin hotuna a shafin sada zumunta na ƙawayensu na makaranta. Ƙirjinta ne ta ji ya riƙe mata, da ƙyar numfashi ke fita, inda cikin gaggawa ta tafi wurin mamanta Hajiya Mariya. Kuka ta fashe da shi tana "Umma kalli, Umma kalli." Mamansa ce ta ɗago ta kalla, me za ta gani? Aiman ne da Afrin. Suna zaune a wuri ɗaya sun ci gayu sosai, kana gani sun sa kaya irin na amarya da ango. Tsoro ne ya kama su, "Wannan ba Afrin ba ce?" Cewar mamansu. Kuma wannan kamar Aiman ne. To ko dai haɗa hoton aka yi ne? Amal ce cikin hanzari ta kira wayar ƙawarsu, inda ƙawar take tabbatar mata da cewa Afrin ta yi aure. Amma ita bata san ko wa ta aura ba, wannan dai shine hotonta da ita da mijin. Amal ce ta kama ƙirjinta domin wani sarawa da ta ji kanta da ƙirjinta yana mata. Cikin gaggawa ta fara laluban lamban Aiman, bugu ɗaya ya ɗauka. Cikin murna yake, "Amal, Amal, kin tuna da ni? Amal, yaushe za ki dawo?" Hawaye ne masu zafi suka zubo a idon Amal, ita ko Afrin da ke zaune a gefen shi ta kicin kicin da ranta. Domin ta san in har Amal ta dawo gidan kashinta ya riga ya bushe. Domin kuwa Aiman ta san har yau yana son Amal sosai a cikin ranshi. Kwata-kwata bata ji daɗi ba. Amal ita kuwa sai cewa take, "Aiman, ka zo ka ɗauke ni, ka zo ka ɗauke ni." Aiman ne kuwa cikin gaggawa ya miƙe, Afrin na ganin haka, "Malam, ina za ka?" "Ina zuwa, Amal ce, zan je in ɗauko ta." "Me?" In ji Afrin. Ai kuwa Aiman bai ma tsaya jin me za ta ce ba, inda ya suri makullan motan shi da gudu ya kama hanya sai gidan su Amal. Yana zuwa ya tarar da ita sharɓe-sharɓe da hawaye. "Aiman, Aiman, ya za ka yi min haka? Afrin fa ƙawata ce." Sunkuyar da kanshi ƙasa ya yi, sai a lokacin ne ya ƙara fuskantar nauyin laifin da ya yi wa Amal. "Amal, what will you have me do? Amal, kin guje ni. Nayi nayi Amal mu dawo amma kin ƙi, ya kike so in yi?" Ita kanta ta san cewa laifin gaba ɗaya ba na Aiman ba ne. Ta san kuma duk yanda aka yi laifin Afrin ne, domin kuwa Afrin ita ta zuga ta har ta bar gida. Shiga motar shi ta yi, "Let's go home," ta faɗa mashi, inda shi kuma da sauri ya shiga domin ya tuƙa su. Suna isa suka tarar da Afrin hamshaƙe akan kujera, in ranta ya yi dubu ya ɓace ganin Amal biye da Aiman. Kallon juna suka yi, inda Amal ta sake mata wani murmushi mai ban takaici. "Afrin, na zaci zaman mutunci muke yi da ke." Afrin ce ta ce mata, "Amal, ban gane me kike nufi ba. Bayan kin zuga ni, sai ki zo ki auri mijina? Ni? Ni Amal? Haba Amal, don Allah ki haƙuri, ni dai ban zuga ki ba." Mamaki ne ya kama Amal inda ta riƙe baki, shi kuwa Aiman sai gani yake duk zafin kishi ne irin na Amal. Ganin Afrin na nema ta maida ta mahaukaciya ne ya sa ta yi murmushi mai cike da takaici.
Kowa ya iya allonsa ya wanke, haka ta faɗa tare da juyawa ta wuce ɗakinta. Ta ƙudurci duk yadda za ta yi sai ta karkatar da hankalin Aiman ya koma kanta. Duba da cewa kuma Aiman dama can ita yake so. Ko da babansu Amal ya dawo, sai ya taras babu Amal a gidan. Ya sai ya tambayi Hajiya Mariya, wai ni kam ina Amal? Ajiyar zuciya ta yi tare da faɗa mashi dukkan abubuwan da ya faru. Murmushi ta ga yayi, ya ce Aiman ya min daidai, domin ni ma lokaci na bawa Amal. In kuwa lokacin ya kai bata tafi ba, zan ɗauki mataki a kanta. To kin ga yanzu ai ta koma ko don wannan abin da ya faru. Hajiya Mariya ce ta yi ajiyar zuciya, domin ita a ganinta ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ko ma menene bai dace a ce an mata haka ba. Ai kuwa haka aka dinga zuba kishi, inda kuwa kowa yake rububin Aiman da kuma hankalin shi ya koma kanta. Ai kuwa Aiman dama shi can Amal yake so, hakan yasa cikin sauƙi Amal ta iya tarairayar shi. Shi kuwa a duk lokacin da za su zauna, ko magana ake ko cin abinci ake, sai ya ringa samun kanshi da kallon Amal yana nishaɗi a cikin zuciyar shi. Ita kuwa Afrin tun a lokacin ta gane cewa wannan gasar ba za ta taɓa cin shi ba. Ta yi da na sani na auren mijin Amal, sabida yanzu ta rasa 'yar uwarta. Bayan rasa 'yar uwa, ta auri namijin da ba za ta taɓa zama sarauniya a wajen shi ba. Yanzu da ta yi haƙuri, ita ma da ta samu wanda zai nuna mata soyayya kamar yadda shi ma Aiman ɗin yake nuna ma Amal. Amma aikin gama ya riga ya gama, bakin alƙalami ya riga ya bushe, wannan kuma shine ƙaddaranta. Haka dai ta je ta samu Amal a wata yammaci, inda ta duƙa har ƙasa da gwiwanta tana roƙonta. Amal, ki yi haƙuri, ki yafe min. Na yi ƙoƙarin danna zuciyata domin in bar miki Aiman. Amma a duk lokacin da na ga irin soyayyar da yake miki, sai in dinga ji ina ma ni ma in samu wanda zai min irin haka. Haka ne ya sa duk wasu mazan da za su zo nema na, ba na tanka su, domin ganin nake ba zan samu irin haka a wajensu ba, har sai dai a wajen Aiman ɗin. Na yi ƙoƙarin danna zuciyata ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma abin ya fi ƙarfina. Ki yi haƙuri, yanzu ni ma gashi nan na ga sakayya, domin na auri mijin da ba zai taɓa zama mallakina ba ni kaɗai. Yanzu duk wata soyayya da zuciyar Aiman tana a gare ki ne. Ni kuma na zama 'yar kallo a cikin gidan mijina nima. Na yi babban kuskure kuma na yi da na sani, amma ki yafe min. Amal ce ta kalle ta. Gaskiya ne, Afrin, kin yi laifi, amma mu ma mun yi laifi. Duk abin da za mu yi a matsayinmu na ma'aurata, da mun dinga yin shi a keɓe yanda ke ma ba za ki gani ba, bare zuciyarki ta soso. Amma muka dinga yi komai a gabanki ba tare da tunanin ke ya za ki ji a naki zuciyan ba. Amma babu komai, na yafe miki, kuma Aiman ba mijina ba ne ni kaɗai, mijinmu ne da ni da ke. Wannan kuma yana daga cikin irin namu kalan ƙaddaran na rayuwa. Dama a ƙaddarar mu ce za mu auri miji ɗaya. Taso 'yar uwata, taso. Amal ce ta janyo Afrin inda ta rungume ta. Rungumar juna suka yi, sun yi kewan junansu. Yanzu sun kwantar da hankalinsu kuma za su natsu su kula da mijinsu kuma su ci gaba da rayuwa a matsayin 'yan uwa, domin yanzu su ba kishiyoyi ba ne, su 'yan uwan juna ne, domin haka yana daga cikin tsarin ƙaddararsu ta rayuwa. Laifin wa kuke gani a cikin wannan labarin? Ku rubuta mana a comment section. Kar kuma ku manta ku danna mana like, sannan ku yi subscribing domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗaura.
Kuma wani darasi kuka koya a cikin wannan labarin? Shi ma ku rubuta mana a comment section. Mun gode.